Babba, yaro,
Wannan wanzami lalle yana da kirki. Daga na zo aiki, ga shi zan yana mani ɓarna yau har
ciwon ido, yanar ido, ciwon baya, ciwon ciki, hana haihuwa, ko samun haihuwa, tambaya zan magani wani yaro, ciwon ciki, ciwon baya, ciwon haƙori, ciwon haure, ciwon kai, ƙarin haihuwa, ƙaba, ko kuma namiji, ko mace, a tambaya samu dawa'i, tambaya samu dawa'i, ko ciwon haƙori, ko ciwon ido, ko ciwon kai, ko ciwon baya, yaro ko babba, a tambaya samu dawa'i. Ni yanzu ina ga yadda ranar nan ta taki nan da yau take da an za je bakin kasuwa. Eh. Ko aski, ko cire beli, ko kaciyar yara, ko kaciyar manya, tambaya samu dawai, ciwon ido, ciwon ƙirji, tambaya samu dawai, ko mace, ko namiji, yaro, ko babba, tambaya samu dawai, ko ciwon baya, ko ciwon ciki, ko da ya mata. Ya kuwa gani, ‘yan mata yaya?
To an yi haihuwa a nan gidan.
To Allah ya raya.
Mai gidan ne ya ce a faɗa maka ka zo ka cire masa beli.
To, ba matsala.
To da menene ƙa'idojinka?
Yawwa, akwai ƙa'idoji ina da su kuwa. Ƙa'idoji na farko za a sami ɗan akuya, sannan za a sami zakara shekararre, ko ba gaskiya ba. Sannan za a sami gero irin na mai aduwa ajiye kwano 40. Bayan an yi 40 kuma zan sake dawowa shi ma a bada ɗan akuya da kuɗi 3,000. Kin fahimci?
Eh, na To in mai gidan ya dawo an faɗa masa.
To. To ki gaya masa in an yarda zan zo da sanyin asuba.
To.
In kankare yaron nan beli. Tas! Har manya ma na ce musu beli. Madalla. Sai na ji ku. Zan dawo da lasar. Madalla. Tambaya ga ɗan mai ganye. Tambaya ga ɗan ko yaro ko babba.